Wace sa'a ne ka so wani tamkar annabi dan uwa? Ko a misali ka sani duniya da kiyama gaba ɗaya, ba a yi ba, ba za a yi mai isa ba kamar na Humaira mai gaskiya.
Gudun wata sa'a ne ka so wani tamkar annabi ɗan uwa. Ko a misali ka sani duniya da kiyama gaba ɗaya, ba a yi ba, ba za a yi mai isa ba kamar na Humaira mai gaskiya.
Na ɗau kalami da warrakata, wani zance zani ɗan kirkiro. A zancen masu yin magana zamani suka ce wa rigar aro. Kuka sanya ta za ta barka, ba wanda ya isa ya bambaro. Idan sama na zubo da ruwa, ba a maganar su inda raro. Ya muɗi ka bani dama halar nuka ba in tsakuro. In ta faɗa ko za su ce yaron nan ya cika kaifiya.
Gudun wata sa'a ne ka so wani tamkar annabi ɗan uwa.
Ya Rabbi, ka ƙara yin salati gun khairun nasi zil makani, iya adadin wanzuwar da yayi a cikin zatin ka tuntuntuni, ya zarce sanin dukan masana, sanadin shi a ƙara mun lamuni da baitocin yabon fiyayyen bawanka da kai kira shi sani. Buwaya ta yi mun kawaici, kar halara ta yi mun kwarjini, in yi yabonsa da duk abun da kake son ji dare safiya. Wani shauƙi ke shiga jikina duk sanda na gaida jarumata, Umar Shurafa'u Abu Qahiyya, assalamu alaiki malamata, mai babbar karaga a fadar Allah kin yi wa kaudurata, ƙofar tsira silar nubuwa, hasken haske masoyiyata, ga Haidar nan gaban ki umma mai rauni man rashin fahimta, ba ni da ilimi ban da himma sai ƙaunar ku yantacciya. Shauna Tijjani Kutubi yujiyali dan umma arzikina, ga shaka Barhama kaulaki yu gausin zamani faharina, lisanul faidatu Tijani shaka Bahir Bauchi madadina, yardar Allah ta kara yarda da Shehu sahabi malamina, kafin Allah Abu Ruqayya samun kai sai ta lamarina, malam na'ibi sanadin ka na hau hanya zababbiya.
Gudun wata sa'a ne ka so wani tamkar annabi ɗan uwa.
Wani al'amari ya sani tension, shi ya sani na zo da tsokacina. Hakin dan uwa ga dan uwansa nasiha in ji na shugabana. Gyara kayanka baya zama sauke mu raba iya sanina. Saurance ne cikin akilon cimma muradi na kau da barna. Kuskure ne ayi wani aiki don annabi mai garin Madina da nufin soyayya, amma ganin ka aikin banza ne gaba ɗaya. Ka tuno zancen uban halitta, alamar soyawan ambato, da an faɗi wanda duk kake so tilas hankalinka zai karkato. Ruhi da jikinka za su ɗau shauki ba tsammani kuma ba zato. Dabarun zuciya a tambayi fuska, amsar ka za ta fito. Ashe kenan kama da wane bai zama wanan ni na tabbato. Ɗana halak ba za ya so wani ba tamkar annabi gaskiya. Turan zane turan gini don shi Allah ya maka komai, ya yo ka a jinsin yan adam don annabi ne na maka maimai, ya sa maka ji ya baka gani da fari da baki ka ware komai, sannan ya sako ka a fiyayyar al'ummar jarumin jarumai. Cikin mu ya zaɓa tawagar mutum 70,000 da maka maimai, da za su shiga gidan aljanna babu hisabi babu komai. Ya aiko ma da manzo ya ce ka riƙe shi ya koya maka komai, sallah, azumi, zaka da haji, tauhidi ka gama da komai. Shan ruwa ko cin abinci duk sai da ya saita maka komai. Aikin lada idan ka yi shi sau 10 ake yi maka maimai. Idan ka yi zunubi ka tuba nan take a share maka komai. Masifa in ta saukar maka yi du'a'i za a yaya komai. Idan a ganin ka duka wannan ba dalili aka maka lallai.
Hakika ka cika mai butulci ko magwanin rashin godiya.
Gudun wata sa'a ne ka so wani tamkar annabi ɗan uwa.
Babban dalilin halittar ka a hissan ka ji ɗan uwana shine ka bautata wa Allah da biyayya ba dare da rana. Amma in mun ka duba ma'anan saboda ka so Muhammadina, ko ba bauta idan da ƙaunar annabi jikinka baya kuna. Kuma bautar ka in baka jin annabi a ranka dan uwana, dan mahashar sai ka riga Fir'auna shiga cikin hawiya. Ba dan mu so annabin ba me zai sa Rabbi ma ya yo mu? In ka ce dan mu ya mai biyayya akwai malakutu kan yayo mu. In ka ce don mu ba shi girma har dutse ya bi kalikin mu. In ka ce so ya sa yayo mu, sanadin annabi ne ya yi mu. Sanadin shi ya kage aljanna yayi wutar sakara da ma jahimu. Ba mafita ba mafaka sai ka riƙe ba da gaskiya. Me wannan Mahamudu ke da shi ne da ya baka kake ta yin fankama, kake jin babu mai mukamin da ya kai shi a ranka ko alama? Ina ya je ina ya sauka, wa ya gan shi ya ambace shi nema? Ina aka ji shi wa ya san shi, yaushe ya fito ina ya koma? Ka bar wani kauce kauce malan girma daina ga masu girma. Komai girman wani ma'aiki bai ga Allah babu shamaki ba. Komai girman wani ma'aiki kudura bata masa rawani ba. Komai girman wani ma'aiki Allah bai masa sallah ba, bai sa a yi mai salati ba, bai je Isra'i gai da shi ba, bai hau mustawa da takalma ba, bai kalli ilahu ga daga ba, bai ji sanyin Rabbi a jikinsa ba, bai ji attahiyatu na zuba ba, Allah bai masa jinjina ba, bai ji yaran sai da rayuwa ko zamani ko garin nasu ba, bai tsarkake family ɗinsu ba, bai zamo rahama ga talikai ba, bai sa ka ba jawabi ba, bai rusa mana ta da kubal ba, bai sa tsakuwa tasbihi ba, bai sa rana ta dakata ba, bai sa sai alfahari ba, bai sa san mai farin ciki ba, bai sa aljanna ta na ji ba, bai sa al'arshi girgiza ba, bai sa kursi nutsuwa ba, bai share hawayen buraka ba, bai sa mala'ika Jibril ya san matsayinsa gun Rabbi ba, bai sa kashi kashi jazzaba ba, bai sa fa'afa'u aiki ba, bai sa lahutu da'ira ba, bai sa nasutu yin sahu ba, bai sa jabarutu rikida ba, bai sa falakai kula fuci ba, bai wuce Sidratul Muntaha ba, bai fara fitowa kabari ba, bai zamo sanadin hisabi ba, bai zo da liwa'ul hamdi ba, bai fara shiga aljanna ba. Ka duba dai ka sake duba, tamkar annabi ba ayo ba. Haramun ne akan ranaku su taho da kamar shi ba da wai ba, indai da halaka a cikin ka baka da mai darajar mijin Mariya.
Gudun wata sa'a ne ka so wani tamkar annabi ɗan uwa.
Ya maula ya tuba nake, ruhi da jiki ba za su sha ba, idan ba ku kama hannunmu ba tafiyar ruhi ba ta yiwu ba. Da ku muka zo turan haihuwa aka sa mana san ku ba da wai ba. Allah ma ya sani a ranmu ba mu san wani mai isa ya ku ba, kuma shi ya nufe mu mun yaban ku shugaba ba dan mun kai mu yau ba. Duk juyin zamani ku bar mu da san ku mu dinga dawainiya.